Isra'ila ta kashe aƙalla mutum 28 a zirin Gaza. An sake buɗe makarantu a Siriya bayan kifar da gwamnatin Bashar al-Assad. An sallami shugaban ƙasar Brazil Lula da Silva daga asibiti. Sojojin Isra'ila da ke zirin Gaza sun halaka aƙalla mutum 28, ciki har da ɗan jarida da ma'aikatan kiwon lafiya da kuma na jin ƙai. To sai dai kuma sojojin na Isra'ila sun ce sun ƙaddamar da hare-hare ta sama da ta ƙasa arewacin Gaza ne don halaka 'yan bindiga da kuma kama wasu. Jirgin yaƙin ƙasar ya yi ruwan wuta kan wata cibiyar gaggawa ta wato kan wata cibiyar gaggawa a kasuwar Nusairat da ke tsakiyar zirin, inda ya kashe Ahmad Alluwa, ɗan jaridar wato kafar sadarwa ta Al Jazeera. Akwai kuma wasu ma'aikatan kiwon lafiya da ƙarin wasu 'yan jarida da harin ya rutsa da su, baya ga ma'aikatan agajin gaggawa da ke aiki a kasuwar da aka mayar sansanin jinya. Al Jazeera ta faɗa cewa ɗan jaridan na tsakiyar wato yana tsakiyar aiki ne yayin da Isra'ila ta halaka shi. Sojojin na Isra'ila sun ce suna bin diddigin rahoton kisan ɗan jaridan. Ɗalibai da kuma ma'aikata sun fara komawa bakin aiki a yau Lahadi, abinda ke nuna alamun fara daidaituwar al'amura a Damascus, babban birnin Siriya. Wannan ya biyo bayan mako guda ne da hamɓarar da gwamnatin shugaba Bashar al-Assad da 'yan tawaye suka yi bayan shafe fiye da shekara 20 yana damƙe da madafun iko. A ranar Laraba sabbin jagororin ƙasar sun wato ɗage ƙwarya-ƙwaryan dokar hana fita da aka ƙaƙaba a birnin Damascus, sannan suka buƙaci al'umma su koma bakin aiki. Shaidu sun bayyana cewa a yau Lahadi makarantu sun koma aiki a birnin na Damascus da kuma yankuna makwabta. A farkon makon da ya gabata ne dai 'yan tawayen suka ayyana Muhammad al-Bashir a matsayin firaministan da zai jagoranci al'amura. Shugaban jam'iyyar AfD mai kyamar baki a Jamus, Tino Kupala, ya ɗaura ayar tambaya kan ci gaba da kasancewar Jamus ɗin cikin ƙungiyar tsaro ta NATO. Mr. Kupala ya ce dole ne ƙawancen tsaro ya amince da kuma martaba ra'ayin dukkan ƙasashen Turai, ciki har da ra'ayin Rasha. A hirar da ya yi da jaridar Die Welt kamar yadda ta wallafa a yau Lahadi, shugaban ya ce idan har NATO ba za ta yi haka ba, to ya kamata Jamus ta sake duba ta yadda ƙawancen ya amfane ta. Kupala ya kuma bayyana yunkurin jam'iyyarsa na ganin Jamus ta fice daga tarayyar Turai a matsayin babban abin da ake buƙata, sannan ya ba da shawarar maye gurbin manufofin ƙungiyar da na kasuwanci da tattalin arziki. Akan batun yaƙin Ukraine da Rasha kuwa, shugaban na AfD ya ce dole ne gwamnatin Jamus ta kai ga matakin kawo ƙarshen yaƙin. To labaran na zuwa muku ne daga DW Hausa. An sallami shugaban ƙasar Brazil Lula da Silva daga asibitin birnin Sao Paulo ɗazu da rana bayan tiyatar gaggawa da aka yi masa a ƙwaƙwalwa a makon da ya gabata. Shugaban mai shekara 79 da haihuwa ya faɗa a taron manema labarai a asibitin Sirio Libanese cewa wato gashi nan da kansa kuma yana komawa gida. A ranar Talatar da ta gabata ne dai aka yi wa Lula aiki domin hana jini tsiyaya a cikin ƙwaryar kansa, sannan a ranar Alhamis ma aka ƙara masa wani sabon aikin. A ranar Juma'ar da ta gabata shugaban na Brazil ya wallafa wani bidiyo a shafinsa na Instagram inda ya nuna yana ɗan tattakawa a karon farko bayan garzayawa da shi asibiti a farkon wannan makon da ya ƙare. Ɗaya daga cikin likitocin da suka yi wa shugaban aiki, Roberto Khalil, ya faɗa cewa Lula zai iya komawa aiki, amma akwai buƙatar ya riƙa bi a sannu har sai bayan kwana 15. Ƙasashen Rwanda da Dimokradiyyar Congo sun sanar da ɗage ganawar da shugabanninsu za su yi a yau Lahadi, lamarin da ake ganin zai yi yunƙurin magance rikicin 'yan tawayen M23 kafar ungulu. Dama dai wannan taron shine zai zama na keke da keke tsakanin shugabannin ƙasashen a Angola, inda aka saba tattaunawa kan rikicin da aka shafe shekaru ana yin sa tsakanin makwabtan biyu. An riƙa sa ran cewa za a sanya hannu kan yarjejeniyar da za ta ɗigawa rikicin da ya hana Congo sakat aya bayan daidaita wato bayan rikicin ya ɗaiɗaita kusan mutum miliyan 2. A wata sanarwa da fadar shugaban ƙasar DRC ta fitar, ta faɗa cewa an soke taron ne bayan tawagar Rwanda ta ƙi amincewa ta shiga tattaunawar. Shi kuwa ministan harkokin wajen Rwanda ya ce rashin cimma matsaya ne ya sa da wuya a sanya hannu kan wata yarjejeniya a yau Lahadi. To sauraro, ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan DW Hausa. Sai dai kafin mu je ga shirye-shiryenmu, bari mu kawo muku rahoto kan taron ƙungiyar ECOWAS na ɗazu-ɗazun nan a Najeriya.
Ƙungiyar haɓaka tattalin arzikin ƙasashen yammacin Afirka ECOWAS ta amince da buƙatar ƙasashen Nijar da Mali da Burkina Faso na ficewa daga cikinta. Wannan matakin ya biyo bayan taron da ƙungiyar ta yi ne a yau Lahadi, bayan ƙasashen uku da suka kafa ƙawancen IS sun nuna babu gudu babu ja da baya a matakin nasu na barin ECOWAS. Ubale Musa ya halarci taron, ga kuma rahotonsa daga Abujar, Najeriya.
ECOWAS ɗin da ta ƙara yawan taronta a nan Abuja dai ta ce ta amince da wata buƙata ta ƙasashen Mali da Nijar da Burkina Faso na ficewa da ƙungiyar ECOWAS ɗin tun daga 29 ga watan gobe. To sai dai kuma shugabanni na ƙasashen yankin sun ce sun ƙarawa ƙasashen guda uku wa'adi har zuwa 29 ga watan Yuli na baɗi da nufin ganin sake mai da ƙasashen guda uku zuwa ƙungiyar. Shugabannin ECOWAS ɗin da har ila yau sun ce sun amince wa shugabannin Togo da Senegal da su ci gaba tattaunawa da ƙasashen guda uku har zuwa cikar wa'adin da nufin lallashi da kila ma sauyin matsayi. Yusuf Tagade na zama ministan harkokin wajen tarayyar Najeriya kuma shugaban ƙungiyar ministocin ECOWAS ɗin.
Ita ECOWAS dama an gina ta ne akan turba na dokoki da tsare-tsare. Saboda haka doka ta ce duk ƙasar da take so ta fita za ta ba da notice, wa'adi, bayan shekara ɗaya in bata janye ba tamkar ta fita kenan. To amma yanzu kaga wa'adin zai ƙare kusan ƙarshen wata mai zuwa kenan, Janairu. Amma a yanzu zartarwar da ita wannan majalisa ta koli ta ECOWAS na shugabannin ƙasashe wanda shi shugaba Bola Ahmed Tinubu yake shugabanta ta ba da umarnin cewa a ci gaba da ƙoƙari na tabbatar da cewa ba su fita ba, sun zauna. Dama kuma wa'adin ya ce ko da ya ƙare bayan shekara ɗaya akwai kuma wata 6 na shirye-shiryen fitarwa. Saboda haka yanzu ita ECOWAS zartarwar ta fitar shine cewa wannan wata 6 ɗin a ci gaba da ƙoƙarin yadda za a ga sun zauna.
To sai da kuma duk da ƙarar dasashewar fata bisa ƙasashen da cikin ƙawancen Sahel da yi, nasarar zaɓen Ghana na zama wata fitilar da ke haska zuciya ta dama na mahalarta zauren taron. Kuma shugaba Tinubu da ke jagoranta ECOWAS ɗin bai ɓoye farin cikin ƙasashen yankin ba mai salawa ta masu siyasar Ghana. Duk da ƙalubalen karan tsaye bisa demokradiyya a wasu ƙasashen ECOWAS, yankin na ci gaba da samun ci gaba a cikin wannan fanni. Ko a cikin makon da ya shuɗe a ranar 7 ga watan Disamba, an gudanar da zaɓe na shugaban ƙasa a ƙasar Ghana, demokradiyya ta biyu mafi girma a cikin yankinmu. Ɗaya daga cikin na kan gaba a masu takarar ko mataimaki na shugaban ƙasar Mahamudu Bawumia ya amince da shan kayan bisa zaɓen. Ta halatta murna ga wanda ya lashe zaɓen tun ma kafin sanar da sakamakonsa. Wannan halayya kamar da ta faru a tarayyar Najeriya a shekara ta 2015 na nuna dattako na siyasa da mutunta bukatun al'ummar Ghana. To sai dai kuma in zaɓen Ghana ya kwantar da hankula na shugabannin ECOWAS, laguwar rashin tsaro tsakanin al'ummar ECOWAS ɗin da ya daga dukkan alamu na iya ƙara kwantar da hankula a tsakanin mabiya da suka ɗauki lokaci suna ta rayuwa cikin halin tsoro. Rashin tsaro a yankin ECOWAS ɗin da a faɗar shugaban hukumar gudanarwar ECOWAS ɗin Dr. Aliyu Ture yana fuskantar raguwa yanzu haka.
While terrorism remains a
A inda ta'addanci ke ci gaba da zama barazana mafi girma a cikin yankin. Ringin makiya da manoma sun ragu a cikin yankin ECOWAS, abin da yake nuna tasirin shirin zama na lafiyar al'umma. Haka kuma ayyukan ɓarayin teku ya ragu ƙwarai ta yadda ba a samu wata sata a teku ba a lokacin shekarar bana. Tattalin arzikin ƙasashen yankin dai ya karu da kaso 3.8 a shekarar da ke shirin karewa. A wani abin da ke nuna alamun ci gaban al'ummar ECOWAS ɗin. Ubale Musa, DW Hausa daga Abuja a Najeriya.
To a gaida Ubale Musa, yanzu kuma sai shirye-shiryenmu inda za mu fara da ra'ayin malamai sannan mu kawo muku amsoshin takardunku.
DW ra'ayin malamai.
Tumadalla. Bayan shafi akalla shekaru 8 tana adawa a ƙasar Ghana, jam'iyyar NDC mai hamayya ta sake dawowa kan karagar mulki a ƙasar ta Ghana mai fama da tarin matsaloli. Amma wannan nasara da wannan jam'iyya ta NDC ta samu na zuwa ne a daidai lokacin da ake ganin guguwar wato sauya jam'iyyu da ke kan mulki ke kaɗawa a wasu daga ƙasashen Afirka masu tarin yawa.
Waɗanne dalilai ya sa jam'iyya mai mulki ta NPP a Ghana ta rasa madafun iko, ciki har da zauren majalisa? Sannan waɗanne abubuwa ne ya sa jam'iyyar NDC da ta shafe shekaru 8 ɗin take ƙasa ya sake ba ta dama domin sake dawa a kan karagar mulki? Wace rawa kuma za ta iya sake takawa baya ga abin da ya sa watakila aka sauke ta a waɗancan shekaru? A kan waɗannan batutuwa ne za mu tafka muhawara a cikin wannan shiri tare da Hajiya Adefa, mai sharhi a kan al'amuran siyasa a can Ghana. Akwai kuma Tukur Sharif, shi ma ɗan ƙasar Ghana ne amma yana zaune a nan Jamus. Akwai kuma Awal Muhammad na jam'iyyar NPP, sai Haji Nazir Muhammad na jam'iyyar NDC, wacce wato ta samu nasara a wannan zaɓe. To kai tsaye amma za mu fara ne da Awal Muhammad na jam'iyyar NPP. Wayaya aka yi aka haihu a ragaya jam'iyyar ku take mulki kuma kuka rasa wannan dama?
Abin da ke ciki shine tun da muka fara Fourth Republic tun 1992, kowane party ya try ya kowane party na zuwa shekara 8 ne, bayan shekara 8 a iya sake ba. Yawanci in kaga gwamnatin da ke zuwa dukan suka shekara 8 ya a sake. Tun da year 2000 NDC ya yi niyan ya tazarce, amma bai iya yayi ba saboda shi fatin adawa na NPP ya shigo. 2008 NDC kuma sun yi niyan su masu break 8 nan, ba su iya sun yi ba. Sa'an nan 2016 haka aka yi. Shi sa wanga ba wani abin da ke da mamaki sosai ba ne zanen ga kama a ce wani ya je shekara 8, sa'an nan sabo party kuma zai zo ya je shekara 8. Abin da muka duba mu ce muke son da mu break 8 shine mun yi aiki da tun da aka yi ganan ga banda tsammani akwai gwamnatin da ya yi aikin da muka yi cikin shekara 8, saboda tun da aka yi Ghana ba wani gwamnatin da ya taba gina asibiti ya kai asibiti ɗaya ɗaya 20. Yau mun gina ɗaya ɗaya 35, a ko ɗaya ɗaya 111 yana ciki kuma ana nan ana aikin shi ba kare ba. Na biyu shine mun kawo candidate da ba mu taba kawo irin shi ba, mun kawo musulmi, ba taba yin musulmi ba. Shi yasa shi muna ga alamu an iya a jefa muna ƙuri'a mu samu farkon musulmi ya zama presidentin Ghana. To kaga ire-iren wa'annan ababa ya bar muke da high hopes kamar in Allah ya yarda za mu iya mu yi shekara 12 kan kujera. Shi mutanen Ghana suka ce amma in ka duba results da ya zo, ba mutanen Ghana lalle sun ki fatin NPP ba ne, kuma ba ko suna son fatin NDC ba ne. Saboda in ka duba da year 2020 wancan zabe da aka yi, NDC votun da suka samu sun samu miliyon 6 da ɗari uku da ɗari biyu. Yanzu haka miliyon 6 da ɗari uku suka samu. Daga mutanensu da suka jefa musu ƙuri'a karon farkon nan, suno suka jefa ƙuri'an nan suka doki suka ci election. Lokacin nan sun ba su ci wannan election ba, amma sun samu miliyon 6 da baya.
To ina ga za mu dawo Awal, bari mu je Nazir, kaji kalaman shi Awal. Minti za mu sake dawowa. Haji Nazir, wannan ya nuna cewar kun gamsu cewar karɓa karɓa siyasar Ghana ta koma ba wai dan jam'iyyar NNPP ta gaza bane yasa yanzu kai nasara?
Na gode ƙwarai da wannan dama. Abin da yake da muhimmancin ƙwarai da gaske mu gane shine in ni dan jam'iyyar NPP ne, irin wanga ƙayi da aka yi mana gaskiya kowane shekara 8 ana sakewa a Ghana, amma ba ta bai ma wani irin wulakanci kayi kamar yadda aka yi wa jam'iyyar NPP ba.
Wani irin wulakanci? In ka ce wulakanci, wani iri kenan?
Yau in ka je majalisa tun daga 1992 da muka soma, ba a taba samun jam'iyya wanda yake yana da ƙarfi, leading opposition, ko yana gwamnati a kayar da shi ya samu ƙasa da mutane 100 daga jam'iyya ba, daga majalisa ba, ba taɓa yi ba. Yau wato jam'iyyar da ke kan sarauta da suka sha kayi ba su da wato adadi da ya kai ya wuce 80 a majalisa. Wato babban ƙayi ne wanda yake ya nuna rashin yadda da mutanen Ghana suka gusu. Haka kuma ba taba samun jam'iyya bayan shekara 8 Je jefa ƙuri'a a yi mai ƙayi ya rasa jiha duk baki ɗaya. In ka duba yau ƙayin da aka yi wa NPP, in ka doki Upper East Region, ba su da majalisa ko ɗaya. Ka doki Upper West Region, ba su da ɗan majalisa ko ɗaya. Ka doki Volta Region, ba su da ɗan majalisa ko ɗaya. Inda suka samu ma wani kaɗan da za su yi ƙoƙari a cewa duk region, jiha gaba ɗaya suna da ɗan majalisa ɗaya, Savannah Region da makamantansu. Wannan abin bai taba faruwa ba.
Amma yana nuni da cewar wannan duka wai ba abin tinƙaho ba ne, saboda ba wai sun gaza ba ne ba, kawai lokaci ne ya yi an cika 8 za a sauya gwamnati.
Eh, irin wa'anga zatuttuka suke yi ya kawo 'yan Ghana suka yi fushin ƙwarai da gaske, aka nuna musu irin wanga kayi. Inda ni ne shi, da yau zan yarda ne irin maganganun da mutan Ghana ke yi na cin hanci da rashawa a cikin wannan gwamnati, na wato nepotism, yanda ake mulki da yan uwa, babu wato tunanin abin da dokan ƙasa ya nuna, na nuna cewa a gama kowa a ci gaba, saboda garin ƙasanmu na Ghana na kowa ne. Yanda su suka zauna suka yi abinsu, cin hanci da rashawa, manya-manyan sata da aka same su, laifi da aka same su da shi, duk waɗannan abubuwan shine ya bar Ghana suka yi wanga fushi. Saboda shi ba a iya kamanta irin wanga ƙayi da irin wanda aka saba yi shekara takwas takwas.
Awal, kana ganin kamar waɗannan masu taimaka wajen jam'iyyar ku ta sha kaya wannan zaɓe, batun cin hanci ɗin nan da sauran? Ai bari mu ji ko zai iya kare jam'iyyar su, tunda shi yana ganin waɗannan ba su kai ga zai sa ya faɗi ba.
Da zan ƙara ɗaya ne.
Eh, bari mu ji Awal, waɗannan guda biyu kawai muka tsaya a nan, cin hanci da kuma irin wannan mulki na abokai da 'yan uwa, su sun taimaka wajen da kuka sha kaye.
Kowane lokaci suna iya wa'annan tuguma, kama ana cin hanci da rashawa da sauransu. Tun da aka fara mulkin Ghana, wanda aka je da su sarka saboda sun ci hanci da rashawa, suka yi sace-sace da sauransu, ba a taba samun ɗan NPP ko ɗaya ba. Amma an je da mutane ɗaya ɗaya 13 sarka, su duka mutanen NDC. Ganu ne da suke tuguma da sauransu suke yi, suke ga mu abin da ya sa muka faɗi kawai shine waɗanda ke jefa muna ƙuri'a sun yi hushi, saboda akwai wani lokaci inda suke jefa muna ƙuri'a, stronghold mu kamar Ashanti Region. Ashanti wancan election mun samu 1.7 million. Mun samu miliyon 1 da dari bakwai.
700,000.
Shekaran gaba su fito ba sam, muka samu miliyon 1.300. Ba su fito ma sun yi voting ba.
To amma baka gani wataƙila ba su fito ba saboda ba su gamsu da mulkin shekaru 8 ɗin nan da kuka yi ba?
To amma ba su yarda da kuma NDC ba, saboda NDC ba su samu voting mun nan ba. Votun da ya kamata mutane miliyon 2 da ya kamata su jefa muna ƙuri'a, wayanda suka jefa ƙuri'a shekara 4 da ya wuce, ba su hito sun yi vote ba ma sam.
Hajiya Adefa, mai sharhi kan al'amuran siyasa a Ghana, shin me yasa Ghana da ake gani kamar abun kwatance ne a nahiyar Afirka wajen girka dimokuraɗiyya, yanzu ana ganin kamar babu jam'iyyar da take wuce shekaru 8? Shin wannan ci gaba ne ko ci baya?
Eh, in za a ce shi a ce ci baya ne. To amma an aka bayar ba mu taimako da ya kamata a ba mai shin ya samu ya tafiyar da shi, saboda ana so a saukar da shi a ki bashi, shi ke kawo haka nan.
Amma waɗanda suke samu har shekara 8, anya akwai wani uzuri kuma da zai sake nema na rashin yin aiki da ya kamata misali?
Masu samun shekara 8 nan, kan shekara 8 ya kai sai su nemi su gajiyar da mu. Kowa ya gaji. Kowa ya gaji, jari kowa ya ƙone. To abin da ya kawo haka kenan. An gaji. Kowa jarin shi ya ƙone. Shi ya sa ka ga kowa ya ga an gaji, bari a koma can kuma a gani. Ko waɗannan da suka je gida shekara 4 kila sun sake wani dabara da za su yi taimake. To abin da ya kawo a janye ma waɗannan kenan.
Na'am. To za mu dawo nan gaba. Idan muka dawo nan nahiyar Turai, Tukur Sharif, kana gani kamar Ghana ta fara ɗauko hanya na kama kafar ci gaban da Turai, tunda kai ka daɗe a Turai kila kana bibiya, kamar Ghana ta fara ɗauko kafa?
Eh, ta fara. Ina ganin kamar ya yi kyau, saboda ko da ma a ce kamar mutum ya ci, don ka duba ko na election America, ba gani da wuya a ce mutum ya je so uku, most kamar so ɗaya ko so biyu ana samu dai, amma ba haka. Saboda shi a ce kamar ma kamar sun gajiya ko an vote kamar so biyu sun sauka, ina san ma kai kan dai ga demokrasiyyar da ake cikin yasunan shi na Ghana ne, na yasunan shi suna kan hanya. In ka duba German kamar Bundeskanzler mu da ta wuce, Angela Merkel, ta yi kamar 16 years,